Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da guguwar wutar zanga-zanga wacce ta gangamo a arewacin Najeriya a karo na 12. A wannan karan muna tafa da wasu kalamai zafafa masu kama zuciya, masu matuƙar tasiri, waɗanda Sheikh Ahmad Abubakar Muhammad Gumi game da halin da Najeriya take ciki. Yunkurin matasa na yin zanga-zanga, a cewar malam, wani canji ne Allah ya so ya kawo, ya taso da waɗannan matasa. Sai dai sun fara samun cin sabula daga wasu daga cikin malaman addini tare da nuna mamakin sa ƙarara game da yadda waɗannan malamai suka ci ga gari da wa'azzuka akan zanga-zanga ba kyau, amma ba su mai da hankali wajen gaya hukumomi irin abin da suke wato kamar na zaluntar talakawa ba. Malam ya tsokaci game da tsige Sanata Ali Ndume, a ɗaya daga cikin 'yan majalisa na dattawa na Najeriya, saboda kalaman da ya yi na nuna rashin kyautawar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai gabanin haka ga wani laifin na demokaradiyya an aikata. Shi ne cin mutuncin ɗan gwagwarmaya, wato Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda aka gan shi a cikin wani bidiyo hannunsa ɗaure da ankwa, wasu mutane da basu nuna kansu ba amma an ji sautin su suna masa tambayoyi game da gwamnan Kaduna, cewa me yasa yake zagin gwamnan Kaduna. Ƙarshe suka riƙa bin sa suna duka, suna tafkarsa, yana ce musu yana fa da siga, yana da hawan jini, yana da ciwon zuciya, ma'ana na tsoratar da su kada su kashe shi ta dalilin wannan bugu. Amma duk da haka dai sai da suka tozarta shi. Kuna iya ganin wani ɓangare na hoton Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda anan, saboda saka bidiyon laifi ne shi kansa wajen kamfanin YouTube. Saka wannan bidiyo a matsayin bidiyo yana cikin laifuffuka da zaka iya yi. An tozarta ɗan adam, an ci mutuncin ɗan adam, an dake shi ka dora. Muna iya bakin ƙoƙarin mu kiyaye doka. Abin da ya zama laifi a wajen wasu kamfanoni na sadarwa na duniya, ba shakka ya fi cancantar ya zama babban laifi a dokar ƙasa da dukkan wasu dokoki na ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Da wannan ne muke kira ga dukkan wata hukuma ta kula da walwala da farin cikin 'yan adam na duniya da na ƙasa, da dukkan wata hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam. Muna kira ga ƙungiyoyi na addini tsakanin Tijjaniya, Kadiriya, Izala. Muna kira ga ƙungiyoyi na siyasa na dukkan jam'iyyu. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da shi kansa gwamnan Kaduna. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Alhaji Kashim Shettima da sauran ainihin wato ko waɗanda suke da faɗa aji, lallai ne a biya wannan dattijo haƙƙinsa. Ba ruwanmu da wasu maganganu da ya na siyasa. Shin a ina dokar ƙasa ta ba da dama, a ina addini ya ba da dama dan ka faɗi abin da ka faɗi akan wani a siyasance, wanda a demokuraɗiyyance ma akwai 'yancin faɗan albarkacin baki, kana iya faɗin abin da ga dama, kuma da wannan ƙa'idar yake amfani yake faɗa faɗin da yake yi a siyasance. A ce an kama shi a matsayinsa na dattijo mai shekaru, ga furfura a kansa, kuma yana da mata da 'ya'ya, a tozarta shi a masa irin wannan wulakanci, abin da yaro ƙarami ma aka yi masa an tozarta shi. Ban manta da abin da ya faru ba kwana-kwanan nan a wata makaranta a Abuja, inda wata malama ta mari wata ɗaliba. Dalilin wannan sai da makaranta ta cika da manyan jami'an tsaro na dukkan rukunai. Aka kama wannan mata, lauyoyi suka yi ta magana, sai da aka hukunta wannan malama. Idan wannan ya tabbata an yi hukunci akan malama ta ɗalibarta, ya kuma wani mutum saboda kare manufofin wani ɗan siyasa ya samu dattijo mai shekaru irin wannan ya ci mutuncin? Ba shakka muna kira da a gaggauta kamo waɗannan mutane da suka yi masa wannan cin zarafi, sawa'un ƙungiyoyi ne na sa kai ko kwa waɗanda suke aiki na gwamnati ne a hukumance, ma'ana 'yan sanda ne ko sojoji ko masu wane ne, tunda har suke da ankwa to sun raɓa wani abu aiki na hukuma kenan. Da haka ko masu waye, yana da matuƙar muhimmanci a kama su, a hukunta su, a bi musu haƙuƙuwansu. Yadda suka tozarta shi, suna buƙatar a kama su su ma a musu bulala a bainar jama'a, a gansu, a tozarta su, a yi musu hukunci. Ba ma goyon baya a yi wa kowane ɗan adam irin wannan, balle kuma mutum mai shekaru, dattijo kuma musulmi. Muna kira ga hukuma da babban murya, lallai ne a gaggauta biya wannan bawan Allah haƙƙinsa. A ƙarshe muna ƙara kira ga dukkan wanda yake da alaƙa da wannan mutumin, iyalansa ne, ‘'ya'yayensa ne, abokansa ne, da sauran abokan tafiyarsa ta siyasa waɗanda yake yawan ɓaɓatu a kansu yake ba su kariya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɓangaren su ainihin shi kansa shugaban ƙasa, ko ma wane ne, ku yi amfani da wannan damar wajen biya wannan bawan Allah haƙƙinsa, ba don wata manufa ta siyasa ba, duk da ke ku za ku iya yi don manufa ku ta siyasa, amma mu muna Kira ne da a haka lallai ne domin a kwaci haƙƙin ɗan adam, ko da ko za ku yi da manufa ku ta siyasa, muna maraba da hakan domin an tozarta dattijo mai shekaru mai furfura. Ina ƙara maimaitawa, ba ruwanmu da duk abin da yake faɗi a siyasance. Siyasa wani fage ne da duk wanda ya shige ta dama ya san za a zage shi. Ba gwamna ba, shugaban ƙasa ma zagi ake. Kuma a demokuraɗiyyance ba inda aka ce dan ka zagi wani mutum wani ba a hukumance bai kama kai maka wannan aika aika. Da haka inda ana hukunci a Najeriya, muna kira da babban murya a gaggauta ɗaukar mataki akan waɗannan mutane da suka aikata wannan ta'addanci akan wannan bawan Allah. Shi kansa gwamnan Kaduna zai wanke kansa ne daga wannan tuhuma in ya gaggauta kamo su ya musu hukunci. Idan ba haka ba, za a zargi cewa da yawunsa ne. Idan ku aka shigo da wannan zargin, duk ranar da wani yake babatu a kansa aka tsinci gawarsa, dandanan za a dora masa zargin cewa shine yasa aka kashe shi. Saboda duk lokacin da aka ce za a iya kama wani mutum a daka saboda ya zagi wani gwamna, to abu ne mai sauƙi wata ran a kashe wani. Da haka ta hanya ɗaya kaɗai da Sanata Uba Sani zai wanke kansa daga wannan zargi, ya yi ƙoƙari ya kamo waɗannan mutane, hukunta su, ya kuma tabbatarwa da duniya cewa ba da yawunsa aka yi ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, muna saka muku jawaban Dr. Ahmad Mahmud Gumi, hafizahullah.
Abin da ke faruwa da malamanmu ne kuke gani. Za ku ga wani abu. An wayi gari akwai wani babban ɗan arewa yake cewa ƙasan nan ta mutu. Ya ce babu wani dattijo da zai iya magana, babu wani malami da zai iya magana, babu wata ƙungiya ta 'yan ƙwadago da wani saboda za su iya magana. Ƙasa dai kowa ya zama mai kara zube. Saboda haka hukuma za ta yi abun da take so, kuna so ko ba kwa so, hukuma za ta yi, domin ba wani wanda zai ce a'a. Ya yaɗu, kowa ya ji, kuma an kai ɗin da gaske ne, ba mai cewa a'a, ko akwai wanda yake cewa a'a. Ana cikin irin wannan, ana gallaza ma mutane, suna cikin wahala, suna cikin tsanani, iyakan tsananin da zaka sani. Sai Allah ya fitar da wa'yansu yara da za su tada hankalin hukumar nan, ba don ta yi ɓarna ba, don ta dawo zuwa ga mai hankalinta. Sai wayannan malaman yanzu sun tuno, ai wannan haramun ne, haramun. To in sun bari, ko ku kuna iya magana?
Ba su iyawa.
Ba mai iyawa. Duk mai kuɗi bai iya magana. Yanzu kana magana, yanzu sanata ne ya magana, sanata dan kuma fatin su yayi magana, abinda ake yi ba kyau, mutanen nan suna wahala, ana wannan, yanzu mai aka yi da shi? An cire shi. Ba mai iya magana fa. Sai Allah ya fitar da yara wa'anda su kuma ba wanda zaka kama don ga sunan da yawa, domin da akwai shugaba ɗaya yanzu nan za a kame shi. Sai Allah ya fitar da su, domin Allah na niyya ya wani canji. Allah ya ga kukan bayi. Amma malamai na suke? Haramun. Maimakon ku ce yaran nan da kuka fito, bari mu nuna muku hanyar da ɗa zai fito mai ido, kak kuma wurin ƙuriciyar ku ku yi me? Ku yi ɓarna, ku bi hanya haka za ku bi kaza, ku bi kaza, ga hanyar da za ku bi ko don ku isar da kukan mutane. Aha, sai a jawo addini. Na ɗaya ba a fahimce shi ba, kuma kusan wani abu wai kai ku yi tsammanin duk abin da ya faru ɗari bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi Huzaifa bin Yaman yake cewa muna cikin duhu, sai Allah ya zo mana da hasken nubuwa, annabi ka zo mana da shi. Ya ce bayan wannan hasken shin akwai duhu? Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce akwai. To bayan wannan duhun akwai wani haske? Ya ce akwai hasken, amma fihi dakhan, zai zo da hayaki. Ma'anan shi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani da zai zo ya jaddada ko ya gyara musulunci 100% kamar na annabi alaihi salatu wasalam, sai ka samu wani abu wanda ake kyaman shi, don ci ta'arifi minhum wa tunkir. Ba wani mutum sai ka ga wani abu kana so, kuma wani abu mai baka so. Amma kuma an ce gyara ne tunda gaskiya ne. In sun ce maka Islam ya hana zanga-zanga misali, To gwamnati tana daga cikin abubuwan da musulunci ya samu ƙalubalanta, gwamnati kanta. Bari ba ku misali wani abu da ya ƙalubalanta. Allah bai ce a 'yanta bayi ba, fakku raqaba ko? Shin mu musulmi mun iya 'yanta bayi ya zama babu bawa? Mun iya koko sai da Allah ya turo bature da gajeren wando da bindiga a kanmu ya ce ku 'yanta su, sannan muka yi fakku raqaba, ko ba haka ba? To mu mun iya yi tare da kallon addini? Oh, ashe ba komai ne muka iya yi ba a cikin abin da aka mana wahayi, ba komai ba ne. Cikin abin da ba komai muka iya ba shine gwamnati ma ba mu iya ba. Domin Allah ce wa amruhum shura bainahum, shura ne. To wannan shura tun daga Uthman bin Affan ya ɓace. So yau kana cin mun gwamnatin Islam, wace gwamnatin Islam kake magana? Gwamnatin Islam ta gaske ko gwamnatin Islam inda muka jaraba? Kun fahimta? Su suna magana wadda muka jaraba ce. To wannan da muka jaraba ɗin nan ko? To in ka duba da ilimi da basira sai ka gama demokratiyya ɗin nan ta fi kama da gwamnatin asalin, ba wadda muka jaraba ba. Domin wadda muka jaraba da takobi ne, takobi ba tilas a musulunci.
Malam ya ƙara maimaita magana.
A ƙara maimaitawa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ko ku tattalin me quwwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan minbar yake cewa ar-ramyu al-quwwa huwa ar-ramyu, ko ar-ramyu al-quwwa, so uku yana faɗa. Kayan jifa shine mai quwwan nan da Allah ya ce ai tattali. To yau da mu da arna, wa ya fi tattalin kayan ƙarfi na jifa? Ashe gashi an gaya mana sirri, amma mun iya yi? Sai ga arna sun fi mu me? Sun fi mu yi. Haka aka ce muna wa amruhum shura, gwamnati na zaɓe ne. Mun iya zaɓen? A'a, sai dai wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, ya zama khalifa. Ba mu iya yin wannan gwamnatin ba. A wurin wanda aka iya yi yadda ta zauna daidai yadda shura yake, sai mutuwar Umar bin Khattab da aka zaɓi Uthman bin Affan, shi kaɗai aka shura da shi. Sai kuma kwanan nan da aka yi a Misra, Mursi, zaɓe aka yi, ya cinye zaɓe, ya zama shine waliyul amr. To duk wayannan da suke kiran su salafiyya da wayannan, su kuma suka yi haɗa baki da Yahudawa tabbata cewa an kada shi. Su ɗin nan masu cewa ba a fita a kan a'imma, su ɗin ne suka haɗa baki. Wanda aka ce a yi maɗa, a yi mai hankuri, suka haɗa baki sai da aka mai, sai aka ce kuma yanzu su dawo mana waliyul amr, waliyul amr. Saboda haka demokratiyya ɗin ma aqrab, ta fi kusa da hukuncin musulunci. Kamar yadda yau zan ce maka sarukh missile, ballistic menene, intercontinental ballistic missile ya fi kusa da kowar da Allah ya ce mu yi akan takobi. Muna da wannan sarukh ɗin?
Babu.
To haka gwamnatin zaɓe ita ce gwamnatin musulunci. Ba wai wani kai ɗan wane jikan wane, wai dan kai ɗan wane jikan wane ka zama shugaban musulmi. A me suka zaɓa su? Sai in ka duba tsarin mulki ma, demokuraɗiyya ɗin aqrab ila al-islam mimma nahnu fihi. Akwai wani sahabi, Ammara bin Ru'aiba, a Basra lokacin Bani Umayya sun aika gwamna, gwamna shike khutuba shike komai, Bishir bin Marwan, ɗan Marwan. Gwamna ya tashi kan mimbari. Da ya tashi kan mimbari sai ya ɗaga hannayen shi. Akwai wani sahabi nan da yana ɗaga hannayen shi biyu, sai wannan sahabi ya ce qabbalallahu hataini lidain, Allah ya bakantar da wa'annan hannayenka biyu. Ni na ga manzo duk abin da zai daga hannun shi bai fiye nuna da yatsa shi ba haka, kai kuma ka zo ka yi haka. Sahabi ya mai inkari a masallacin cikin Juma'a da ba a magana dan ya ga munkar. Waqa'i ga sunan Umar yana cikin sira, a ruwaito shi ma cikin sira, kuma ba inkari, malamai su ruwaito ya nuna Umar ne ya tashi ke ce mutane isma'u wa ati'u, kun ka yin da'a, kun ka ji. Sai wani sahabi ya tashi ya ce la la sama la ta'a, san ba za mu ji ba. Me yasa? Mun ga ka sa tufa dogo, yadin da aka raba na Baitul Mal ka ba mutane yadi ɗaɗɗaya, kai mun ga kayi tufa da yadi biyu. In dai kai shugabanmu za ka ɗauki biyu ka ba mu ɗaɗɗaya, ba mu ji ba mu gani. Sai Umar ya cewa ɗan shi Abdullah, tashi kai bayani. Sai Abdullah ya tashi ce na san babana yana da dogon mutum ne, yadin da aka bashi ba zai mai tufa mai suturta shi. Sai na ce to nawa rabon da nashi ya haɗa ya sutura. Sai sahabin suka ce al'an nasma'u wa nati', yanzu za mu ji. Wa ya ce ba a ulatul umur inkari? Wa ya ce? Wa'annan mutanen ne da suka zo daga baya suka murguɗa musulunci, suna amfani da addini don a danne me, kamar yadda malamai suke amfani da addini a danne ku, a cinye kuɗinku, a sayi jirgin ruwa, a sayi jirgin sama, a yi facaka da kuɗinku, a bakku nan wai kuna roƙo. Suna taimakawa mai zalunci. Amma akwai bambancin khuruj da kuma muzahara. Wannan khuruj an hana. Me khuruj? Shine albaghi, ka ɗauki makami kamar yadda 'yan Boko Haram suka yi ko 'yan daji suka yi. Kun ga sun ɗauki makami suna yaƙin me? Wannan shine khuruj. Shi wannan hana shi qat'an, ku yi hankuri, hadisai mutawatiran. Amma inkarul batil fa shine sunna ma, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ayyul jihad afdal, ayyu afdalul jihad, ayyu jihad afdal, yace qawlu haqqin inda sultanin ja'ir. Ku samu shugaba ja'iri wanda bai jin magana, a tsaya a gaban shi a gaya mishi kai ɗin nan kai kaza, kai kaza, kai kaza, ga gaskiya inda take. Shine jihadin da yafi. To ya ce bai mai walatul umurin ka, yani a gaban mu hankali suna so su mai da walatul umur waliyai, waliyan irin gumaka.
Aljihu ya ɗauka.
Mutanen nan Allah ya kawo mana sauƙi. Da ana tsammanin sauƙi ba zai zo sai shekara 4 ko? To da Allah in mun ci gaba a haka a shekara 4 wa zai rage? Kun riga kun bushe, kun zama kwarangwal. Sai Allah da kanshi ya ji tausayin bayin shi, ya fitar da yaran da baka iya kama su duka, baka iya kuma tsoratar da su me duka. Sun ce kuma me suka ce? A dawo a yi gaskiya. To abinda za mu yi sai mu ci ma yaran nan ga yadda ake yi. Domin me? Na farko, mai ɓata irin wannan hayaniyan ita ce gwamnatin kanta. In kun fito da lumana, kun fito, sai a tura 'yan banga da aka ba su kuɗi, ce ku je ku tarwatsa su, 'yan daba, ku je ku tarwatsa su na ɗaya, kuma ku je ku bubbuge wurare don a ce su ne, kuma su mai abi a mai number one wanda ke ita ce gwamnatin. To ya za ku yi magani haka? Naga sun fara ɗaukan, sun yi takarda sun aika wa shugaban 'yan sanda, sun ce za mu fito mu yi zanga-zanga na lumana, muna neman kariyarku. Wannan ba ƙaramin tunani Allah ya ba su ba, domin in abun ya kasa, wayansu sai an kai su International Court of Justice in sun kashe muna yara. Ina gaya musu, kar ku kashe wani yaro, ba ma wai dan abin da zai same ka wurin Allah ba, tun duniyan nan ba za ka samu sukuni ba. Kun ga 'yan Shi'a, ni ba ruwana da 'yan Shi'a, amma kisan nan da aka musu ya sa wa'annan da suka kisa har yau suna tsoro, laɓe suke. Dama ana jira su sauka mulki ne. Saboda haka duk wanda ya kashe yaro, ko ɗan sanda ne, ko soja ne, ko minista ne, ko shugaban ƙasa, ya ji tsoron jinin yaron da zai kashe. Yara na neman muna mafita.
An gama da manya, ba mai iya magana. Sai yaro gashi nan da ɗanyen ƙashi ya fito ya ce shi bai yadda ba, domin mustaqbal ɗinsu ne, future ɗinsu ne. Yara nawa ne ba sa ma makaranta? Yau in ciwo ya kama ka, in dai ciwo mai tsanani ne, sa fara tunanin kabari. Kullum abu hayayyafa yake yi. Sannan kuma duka wannan abu ne wanda yake su'ut tadbir na gwamnati shi jawo shi mutane. Sannan kuma kusan wani abu, akwai wani abu da ake kira yarinya in ta zo sabuwar ciki, cikinta na farko ta zo haihuwa, tun da in goma abu sunan shi yankan gishiri. Wanda ya san goza mada suna yin yankan gishiri. Wani ne abu aka gane yarinya budurwa cikinta na farko in ta zo haihuwa, ga ta da ƙwarciya, turo yan ɗan take yi, naƙudanta mai ƙarfi ne, turo ɗan take yi, ba a jira, a hankali a hankali yana buɗewa, ɗa ya fito a hankali ya fito. To yana kawo vaginal tear, sai abun ya kece farjinta, haka yake kekkecewa, duk ya kekkece don ɗan ya fito da me? Da ƙarfi. Sai ungozaman suka gane cewa a to ai kamar batar wannan, in ka ɗan ɓalle wannan, ka buɗe haka, ka ɗan buɗe haka, ba zai fi sauƙin fitowa ba. Shine yankan gishiri. Sai a yanka yadda kan zai ji daɗin fitowa. Saboda haka yanzu ba duka farjin ne kyakkece ba, wuri ɗaya ne ya kece. Shi wurin da ya kece sai a bi a me bai fi kyau ba? Ko kun fi so kawai a turo yaro ya? Kun fahimta? To me darasin shi da wannan shine yaran nan da suka ce za su yi zanga-zanga, kamar yankan gishiri ne. Domin masana da masu hankali da soja da 'yan sanda su tsare yaran nan su yi wannan abun, a samu canji a hankali. Domin in ba a yi irin wannan canji ba wanda aka mai yankan gishiri, to irin wancan zai zo ba shiri, kamar haƙo kawai ƙasa ta ruguje. Wanda kuka fi so? Saboda haka malaman nan da suke cewa yara ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna, kamar mutum ne yana da malaria, yana zazzaɓin malaria, sai dai a bashi Panadol, sai dai a bashi Panadol. In zazzaɓin nan ya taso, a bashi Panadol. In zazzaɓi ya taso, zai kai wani lokaci Panadol zai yi aiki?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ta gara su fito su gaya gwamnati, amma ce akul gwamnati ki zo ki tsare su, ke kanki ki tsare su, kada ɓata gari su shiga su ɓata kukan da suke so su yi. Muna so yaran nan su yi kuka don su koyi me wa amruhum shura bainahum. Kada tunda duk manyan da ni duka mun bi mun lalace, ba mu iya magana. Mun bi mun lalace, ba mu iya magana. A'a, bari in hada da kaina ni ma. Ai maganan ba kwa ganin batiri in kai caji, caji nawa yake kaiwa? 100 ko? To wani lokaci zai kai 20 ko? Ta yi duk abin da nake bai fi 20 ba, bai fi 20 ba. To saboda haka sun bi sun narkar da mu duka gaba ɗaya, sai Allah ya fito da su. Shi Allah shi ne Allah shirya da su, ya fitar da su, ka ce kai. Sannan kuma kusan ba su da garaje, sun ce mun ba ku wata ɗaya ku duba al'amarin, mun ba ku wata ɗaya ba wani garaje. Saboda haka yankan gishiri ne za a yi, amma in ba ku tsaya aka yankan gishiri ba, in abun ya balle to ba mai bakin magana. Kuma Allah kaɗai ya sani. Sukan kama maganar Sudan, ah, ku gan Sudan, Sudan abin da ke faruwa, sojoji biyu ke yaƙi, sojoji biyu ke yaƙi ko nan sojoji biyu ke yaƙi? Ah, to ya za ku kawo Sudan?
Tsakanin yunwa ne da kosassu.
Kan zafi sojoji biyu ke yaƙi nan, ba sojoji ke yaƙi ba.
Yara ne ke sannan zai ce a Kenya, kun ga Kenya, wani shugabansu ya fito ya ce mun yi kuskure, mun karɓi bribe, ko ba gan shi ba? Shugaban ƙasa ya zo ya ce duk abun da muka tsara na matsatta muku mun janye, ko bai ya janye ba? To shin fito wannan da suka yi sun tsirar da al'umma ko ba su tsirar da ita ba? Sun tsirar da al'umma. A sai a ce an yi kashe, eh, dole wannan, dole akwai casualty, amma alherin fa ya wanzu, kowa ya samu. Yanzu wani zai zo a Kenya, wani jairin shugaba ya zo ya dinga kawo musu haraji da abubuwan mugunta na tozarta, zai iya? Domin mutane sun me? Sun waye. To wannan wayen ne ba sa so mu yi, sai a zo maka da addini a gurɓace. Su kansu addinin suke yi? Addini suke yi? Ba addini suke yi ba. Ko ma inda suka fito ba addini ake yi ba. Ko inda suka fito, in Egypt ka fito, malaman Egypt suka koya maka, ba addini suke ba. In Saudi Arabia suka yi, ba addini suke yi ba. Ina suke addinin? Ba yanzu muke magana Tura sun ƙwace kuɗin musulmi ba? Wayannan malaman su ne za su maka fatawa na wannan zamani? Malaman da ake cewa an je wata suna ma karyatawa, su ne za su yi fatawa a zamani al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin cikin da muke ciki? Saboda haka malaman nan su san wani abu. Na ce su shiru. In ba za ka iya setin gwamnati ba, ba za ka iya setin yaran nan abi abun da laluma a fitar da mafita, to ka kama bakinka ka yi mai kai shiru tsit. Amma ka fito kana son mai malaria a bashi Panadol kawai ya yi ta sha, wata rana malariyan za ta fi ƙarfin Panadol ɗinka, mutum zai zo ma ya suma har ta shiga kwakwalwar shi. Kuma ya ishe ku, yaran ma sun fara nuna muku yatsa, ɗan darajar ma da kuke da shi ya faɗi. Darajar ma duk ta faɗi. Har an san cewa ko ba ba su kuɗi ba, wani da gaske yake yi fa, wallahi wani da gaske yake yi, iyakan ilimin shi ne. Ya ji Sudan an yi rikici, Libya an yi rikici. Ni na ga wani ma daga Libya ya ce Libya suna can mabsutun, ga sunan komai yana tafiya, abinci mai sauƙi, mutane na harkar su, babu wani tashin hankali. Ko akwai? Kuma ku san wani abu, shugabanni, ku ji tsoron Allah, kar ku ɗauki ran mutum. Saddam Hussein, alhamdulillah, ya cika da kalmar shahada, muna fata Allah ya gafarta mishi. Amma lokacin da yake da izza da kuwa da ƙarfi, mutane a Karad ya kashe wajen 5,000. Wansu 'yan kasuwa su tara, gwamnati ta yanke farashin kuɗi abu, suka ɗan ƙara kaɗan, ya biya ka tattara su aka mai irin abubuwan nan ya yi su. Saboda haka Allah ya nufin kafara ne shi ma rataye shi. Ya danna mutane. Qaddafi shi ma in an buɗe maka abubuwan da yi na danna mutane, sannan kai shekara 35, 35 kana mulkin mutane, har ƙanana jikokinka ma su tashi su ce mun gaji. Maimakon ka zama baba ka ce to ku zo muku zaɓe ko da kana ka ƙare da mutuncinka, amma ina. To wai haka suke so a ci gaba da wannan kama. Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'ala alamin. Da Allah bai kawo wasu mutane su tunkuɗe wayansu mutane, da ƙasar nan ta zama mai fasadi. To su abin da suke so status quo, status quo, suna jin daɗin su. Saboda haka wannan wa'azi mutum uku ake wa gwamnati. A kul kika kashe mutum, a kul kika ɓata ma yaran nan tsarin su, suna so su zo da lami lafiya, daga ganin shakalin su duk masu karatu ne, Su kuma yaran su kula kada ɓata gari su shigan musu, kuma su nemi taimakon 'yan sanda da sojan cewa za mu yi wannan abun da lumana, ku kare mu daga wayannan. Sannan kuma kar su sa abun ya fantsama cikin gari, su samu wani wuri kawai da su je su miƙa takardansu. In kuma ita sami za su yi samu wurin da ba zai tare mutane hanya ba da komai, amma dai an san an cuce ku, an zalunce ku, gwamnati za ta duba abin da za ku yi. Sannan su malamai